Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna Akwai Ƙura, babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ƙarshe dai soja ya ɗauki motarsa ya saka Atine a ciki ya nufi barikin sojoji da ita. Take mazan anguwa suka shiga yin barka da jajanta wa juna, suma matan tsakaninsu hakan ce ta kasance, don kowacce mace murna take sosai da tafiya da Atine. A can bariki kuwa soja ya bawa wasu yaransa Atine akan su tsare ta da horo mai tsanani. Atine kuwa banda kuka babu abin da take yi, saboda iya da kuwa ta daku, gashi ta san yanzu ko mutuwa zata yi ba wanda ya damu da ita. A yanzu ba abin da take so da gani sama da yaranta, saboda kar ta mutu bata gansu ba. Gashi fitsari baya tsaya mata, kawai zuba yake yi ko da yaushe, ga wasu ƙuraje da suka fara feso mata a gabanta masu warin gaske. Bayan kwana 2 sosai yanzu unguwa ta kuma yin lafiya. Gidan Anty Atine sakamakon yana buɗe, tuni ɓarayi suka shiga suka kwashe mata sauran kayan da suka rage mata. Lawisa kuwa tunda ta ɗauke wa Atine kuɗi ta gudu Lagos abinta. A can ta cigaba da barikinta har tayi karo da mai cutar HIV ya goga mata, tunda a lokacin ta fara ciwo. Karuwai da take tare da su suka tattaro suka saka ta a motar ice ta yo Kano da ita. Ko da Murja ta dawo daga wankan gida, tuni ta samu labarin abin da ya faru da Atine. Allah ya isa tayi mata, domin sun shaida mata tun ranar sunanta da rabonsu da gidan Atine. Murja ta shaida musu kuɗin da ta kawo wa Atine akan zata raba musu, nan kowa ya shiga yi mata Allah wadai. Yanzu sun gane Atine ma har da asiri ta haɗa wajen mallake su. Kowace mace yanzu 'yan uwanta suna zuwa mata ziyara hankali kwance, amma da ba wacce take ganin 'yan uwanta saboda dokar Atine ta ƙungiya. Sannan yanzu kowacce tana cikin gida, yana cikin gidanta, ba wacce ke shiga gidan wata in ba da dalili ba. Ziyara kuwa sosai suke ganin mutuncinta kuma da girmama ta, don duk sauyi da suka samu ita ce silarsa. Ita ma kuma yanzu Allah ya shirye ta sakamakon zaman da take yi da su Fa'iza, don har karatun Ƙur'ani Fa'iza ta koya mata, saboda Ziyara bata yi makarantar Islamiyya ba. Su su uku yanzu kansu a haɗe yake, kullum suna tare suna karatu ko kuma suna hirar su ta duniya. Bayan kwana 3, a lokacin su Fa'iza cikin su duk ya tsufa, ita da Aisha. Ita ma Ziyara lokacin ta samu ciki, tana sai laulayi take yi yau soja zai dawo nan, don haka bata fito gidan su Fa'iza ba, tana gidanta tana faman aiki. Sai yamma ta samu ta nutsu, sannan ta shirya tsaf, sai ƙamshi take. Bayan ya dawo sun yi hira sosai, ya ci abinci, sannan Ziyara ta kalle shi tana murmushi tace, "Ma yallaɓai, ina ta son in tambaye ka labarin Atine, ina mantawa." Soja ya kalle ta sannan ya ce, "Wace ce kuma Atine?" Ziyara ta murmushi tace, "Annobar unguwar nan mana, wacce ka tafi da ita barikin ku." Soja ta, "Oh, wallahi na ma manta da ita ma kwata kwata. Kwanaki ma ta yo ciwo, na sa su Tony suka kai ta asibiti, wai tana da cutar sanyi da kuma HIV." Wata zabura Ziyara ta yi tare da fitowa da idanu tana cewa, "HIV kuma?" Soja ya kalle ta sannan ya canza fuska yana cewa, "Eh, HIV, ko kina da haɗi da ita ne na ga kin wani zabura?" Tuni Ziyara ta saita kanta tana cewa, "Haba my oga, ni kuma me zai haɗa ni da ita da Atine? Kawai dai na tsorata ne da na ji tana ɗauke da cutar." Soja ya taɓe baki ya cigaba da danna wayarsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Ziyara tunda ta ji wannan labari ta sanar da su Fa'iza ta chat, dukkansu sai da suka girgiza da jin Atine na da HIV. Kowacce tace, "Ashe har da bin maza take yi, lallai Atine tayi asara, Allah ya kyauta." Tuni 'yan unguwa suka samu labarin, kowa in ya buɗe baki sai dai ya ce Allah ya ƙara. Daidai ku ne masu yi mata addu'ar Allah ya bata lafiya. Bayan kwanaki 2 soja ya dawo da Atine gida. Atine duk ta rame ta ƙanjame, in dai baka santa ba sosai ba to kuwa baza ka gane ta ba. Tunda ta dawo ta samu komai a ɗakinta, ba komai a ɗakinta. Ta haka ta cigaba da kwanciya a ƙasan leda wacce ita kaɗai ce ta rage. Kullum cikin kuka take, gashi tana son ganin 'ya'yanta don ta fara nadamar abin da ta aikata a rayuwarta. Matan anguwa ma tana son roƙar su gafara su, amma tana jin tsoro ta yadda zata fara. Kwananta 3 da dawowa Lawisa ta shigo gidan, duk ta ƙanjame ita ma. Atine na ganin ta tace, "Me kika zo yi min a gida, muguwa azzaluma?" Lawisa tace, "Kiyi haƙuri ki yafe min, na san na miki ba daidai ba." Atine ta harzuƙo don.
Duk wannan masifar da take ciki ba wanda ya jawo mata face Lawisa. Da bata ɗauke mata kuɗin ba da haka da bata ɗauka mata kuɗin ta ba, da boka bai kusance ta har da samun wannan ciwo ba. Gashi yanzu ta san wannan ciwo shine ajalinta. Kuka ta sa tana faɗin, "Kin cuce ni Lawisa, gashi ta silar ɗaukar min kuɗi da kika ɗaukar min kuɗi kin sa na kamu da ciwon HIV da yoyon fitsari." Lawisa ita ma kuka take, sannan tace, "Ni ma yanzu haka cutar gare tun bayan da na ɗauke miki kuɗi nayi Lagos, a can na yi ta bariki na har na shafo cutar." Altine tace, "Shine kika komo ki goga min kenan?" Lawisa tace, "A'a, na zo ne na zauna tare da ke saboda na je gidan mu iyayena sun kore ni." Altine tace, "To ni ma ai korar taki zan yi don bani da haɗi da ke, muguwa azzaluma." Nan ta biyo Lawisa. Lawisa ta fito da gudu tana magiya da cewa, "Tunda kin ga yanzu ciwo iri ɗaya gare mu, ai sai mu zauna tare." Altine ta maida gidan ta rufe ba tare da ta sake sauraron Lawisa ba. Washe gari aka tashi da gawar Lawisa a unguwa, nan unguwa ta cika da jami'an tsaro suka zo tare da likitoci don bincike me ya kashe ta. Altine kuwa kuka take tare da tarin nadamar akan abin da ya faru. Yanzu duk kyan Lawisa da gayunta da bin mazanta, yau ita ce kwance ta zama gawa. Yanzu ta tabbata da ɗaya daga cikin manemanta wanda zai iya saƙon ɗaya a kusa da ita, ba wanda zai iya saƙon ɗaya a kusa da ita. Duniya kenan, aikin banza, duk wanda ya ɗauke ta da girma haka zata zo masa. Nan Altine ta fara bin matan unguwa tana neman gafarar su, yafiyar su, tare da shaida musu duk irin asirin ta mallake su, waɗanda ta raba su da mazajen su ma sai da ta faɗa musu. Wasu su ce sun yafe mata, wasu kuma su ce ba su yafe mata ba. Haka ta shiga gidaje, inda a gidan Fa'iza ta sha kuka sosai, ta gaya wa Fa'iza duk irin abin ta yi mata, amma ta ce ta yafe mata. Don ko da zata fito har da kuɗi Fa'iza ta bata, 2,000 da sabulu da Clean. Sosai Altine ta ji daɗin kyautar da Fa'iza ta yi mata. Tuni aka miƙa gawar Lawisa asibiti a ɗakin adana gawa don bincike ya nuna ba kashe ta aka yi ba, kawai dai kwananta ne ya ƙare. Washe gari da wannan kuɗin da Fa'iza ta bawa Altine ta nufi gidan tsohon mijinta. Nan ta samu tayi da ƙyar aka raka ta sabon gidansa wanda ya gina. Ko da ta je tayi sa'ar samun sa, amma ko kallon arziki bai mata ba. Haka Altine tayi ta kuka tana roƙon sa da gafara, shi da matansa wanda yanzu duk ya dawo da su. Yaranta ma da suka ganta gudunta suka dinga yi, sai da ƙyar mahaifinsu nasu ya musu tsawa akan su je wajen nata. A nan ta yini duk ba wanda ya shiga tsabgarta, ta ci abinci ma da suka bata saboda darajar yaran nata ne. Tana gama ci ta taho gida. Ko da ta dawo ta samu mazan anguwa suna jiranta. Tana isowa suka ce dama ita suke jira ta zo ayi wa gidanta kuɗi. An siye ga kuɗin, ta tashi ta bar unguwar. Ko shiga ba su barta tayi ba, haka ta juya tana kuka don yanzu bata san inda ta nufa ba. Kuɗin hannunta ta adana a jikinta ta nufi asibiti don tana so ta dinga ansar magani a nan, ta san zata samu wajen kwana. Bayan wata 2 Fa'iza ta haifu, ta samu ɗanta namiji. Bayan suna da sati 2 Aisha ma ta haifi ƴarta ta mace. Hankalinsu ya kwanta sosai saboda yanzu unguwa ta samu zaman lafiya da haɗin kai. Gidan Altine kuwa tuni aka rushe shi, sannan aka gina masallaci mai kyau a wajen. Ziyara cikinta ya tsufa sosai ita ma, don haka ta shirya ta tafi awo. Bayan ta gama awo ta fito ƙofar asibiti ta ci karo da wata almajira tana sadaka fi sabilillahi. Hajiya tana dubawa ta ga Altine ce, duk da ta ƙanjame ta zama tsohuwa ƙarfi da yaji, gashi tayi duhu. Ziyara tace, "Altine mai ƙungiyar akwai ƙura, kece haka?" Altine sai a lokacin ta gane Ziyara. Take ta juya zata bar wajen. Ziyara kuwa ta bi ta tana, "Ungo sadakar, ai ni na riga da na niyyar baki daman." Altine kamar ba za ta tsaya ba, sai kuma ta tsaya ta ansa sadakar tayi gaba. Ziyara tayi hamdala ga Rabbi da ya shirye ta, da yanzu ta tabbata ita ma irin wannan ƙarshen zata yi. Tabbas dole ta gode wa Allah da ya sa tana da rabo. Hakan ta nufi gida cike da jin tausayin Altine. Ko da ta shaida wa su Fa'iza, su ma sai suka tausaya mata tare da yi mata addu'ar Allah ya yaye mata. Altine kuwa asibiti take kwana tun ana korarta har suka Gaji suka ƙyale ta don tana share-share a ciki, kuma duk rana ansar magani tana bin layi ana bata ita ma. Sai mu ce Allah ya bawa Atine lafiya don a dawo da ƙungiyar Akwai Ƙura. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Akwai Ƙura. Na san da yawa da yawan mutane labarin ya ƙayatar da su. Tabbas wannan labarin ya faru ne da gaske, sai dai bambance bambancen da wasu abubuwan da Allah ya sa mu amfana da darasin da ke ciki. Kuma abin da muka rubuta daidai Allah ba mu ladansa, da mu rubuta daidai kuma Allah ya gafarta mana, wanda na karanta daidai kuma Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma na yi kuskure wajen karanta muku Allah ya gafarta mana. Sai mun haɗu da littafi na gaba. Taku ce har abada, Zara Ali Abdullahi.